Majiyoyi daga Pakistan sun ce ana dakon isar ministan harkokin wajen Iran zuwa birnin Islamabad a daren yau. Zelensky ya isa Saudiya domin ganawa da yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman. Faransa ta bayyana damuwa kan barazanar ta'addanci a ƙasashen yammacin Afirka, ciki har da Togo. Majiyoyi daga Pakistan sun ruwaito cewa ana sa ran ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai isa birnin Islamabad, fadar gwamnatin ƙasar, a daren Juma'ar nan. Sai dai ba su fayyace dalilin zuwan nasa da kuma waɗanda zai gana da su ba. A daidai wannan lokaci dai, babban birnin na Pakistan na ɗaukar harama domin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawa a tsakanin tawagogin Amurka da na Iran. Duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da cewa ko Araghchi ya yi wannan tafiya ce domin ganawa da jami'an Washington ba. A gefe guda dai, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a jiya Alhamis zai ci gaba da ƙara haƙuri tare da danne ƙirjinsa domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon da aka tsawaita na fuskantar cikas, inda ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran ta sake zargin Isra'ila da saɓawa ƙa'ida, tare kuma da jaddada cewa za ta wato tana da haƙƙin mayar da martani. A daidai lokacin da ake kila wakala dangane da sake komawa kan teburin tattaunawa a tsakanin Washington da Tehran domin kawo ƙarshen yaƙin Iran, shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon ɗin da makonni 2. Sai dai ƙungiyar Hezbollah ta bakin ɗan majalisar dokokin Lebanon Ali Fayyad ta ce matakin baya da ma'ana duba da ci gaba da kai hare-hare da Isra'ila ke yi. A wani labarin kuma, rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon ta sanar da mutuwar wani jami'in ta ɗan asalin ƙasar Indonesia sakamakon raunuka da ya samu a kudancin Lebanon ɗin a ƙarshen watan Maris. Duk da dai halin da ake ciki, Trump ya ce yana da ƙwarin gwiwar za a yi ganawa a tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun a makonni masu zuwa, abin da zai kasance mai cike da tarihi ga ƙasashen biyu da ke yaƙi tun a shekarar 1948. A nan kuma, sojojin Isra'ila sun ba da umarnin gaggawa a Juma'ar nan ga mazauna wani ƙauye a kudancin Lebanon da su fice daga gidajensu, a wani abu da ke zama karo na farko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta da makonni 2. Haka zalika, ma'aikatar lafiya ta Lebanon ɗin ta sanar da mutuwar mutane biyu a ranar yau, sakamakon wani hari da ta ce Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar sa'o'i kaɗan bayan sanarwar Trump ta tsawaita yarjejeniyar. A daidai wannan lokaci, ƙungiyar Hezbollah ta buƙaci gwamnatin Lebanon da ta janye daga duk wata tattaunawa kai tsaye da Isra'ila. Ƙungiyar na mai gargaɗin cewa duk wata ganawa da ɓangarorin biyu za su yi ba za ta tsinana komai game da muradin al'ummar ƙasar ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Jidda na ƙasar Saudiyya, da ake sa ran zai gana da yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman domin tattaunawa kan dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. Gabanin wannan tafiya, an ruwaito wani jami'in Ukraine na cewa Kiev da Riyadh na ci gaba da tattaunawa kan haɗin gwiwa a fannin tsaro, musamman ma a fannin da ya shafi na'urorin kakkaɓo jirage marasa matuƙa. A ƙarshen watan Maris da ya gabata, shugaba Zelensky ya kai irin wannan ziyara a Saudiya da ke zama guda daga cikin ƙasashen yankin Gulf da Ukraine ta tura wa ƙwararru domin taimakawa wajen daƙile hare-haren jirage marasa matuƙan Iran. Haka zalika, a wancan lokaci Ukraine da Saudiya sun rattaba wata yarjejeniyar haɗin gwiwa, ko da yake ba a fayyace abubuwan da ta ƙunsa ba. Tun bayan ɓarkewar yaƙin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila, Ukraine ta fara fitowa fili a matsayin wadda ta mallaki basira wajen daƙile jirage marasa matuƙa, duba da yadda ta wato jurewa Rasha a yaƙin da suke fafatawa na fiye da shekaru 4. Faransa ta bayyana damuwa kan barazanar ta'addanci a yammacin Afirka, tana mai bayyana lamarin a matsayin matsala ta bai ɗaya da take damun ƙasashen yankin baki ɗaya, ciki har da Togo. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ne ya shaida hakan ga takwaransa na Togo Robert Dussey a Juma'ar nan a birnin Lome, a yayin wata ziyarar kwanaki 2 da ya fara daga jiya a ƙasar da ke yammacin Afirka. Babban jami'in diplomasiyan na Faransa ya ce rikice-rikicen ƙungiyoyi masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS Sun daɗe suna addabar yankin Sahel tsawon fiye da shekaru 10, kuma yanzu sun fara yaɗuwa zuwa arewacin wasu ƙasashen gaɓar teku kamar Togo. Sannan hakan na faruwa ne bayan janyewar sojojin Faransar daga yankin bisa buƙatar gwamnatocin mulkin sojin Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, in ji shi. Haka zalika, a yayin wannan ziyara da ke zama irinta ta farko a cikin shekaru 10 da wani babban jami'in Faransa ke kaiwa Togo, Jean-Noel Barrot ya kuma gana da shugaba Faure Gnassingbé, inda ya yaba da rawar da ƙasar Togo ke takawa wajen sasanta rikice-rikice a nahiyar Afirka. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Muhammad Tijjani Hassan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji yadda matatar man attajirin ɗan Najeriya Aliko Dangote ke ƙoƙarin kafa tarihi bayan tura sama da lita miliyan 1,000 na man jirage zuwa tarayyar Turai da nufin ceto sufurin jiragen saman. Muna kuma tafe da shirin matasa da ma na jika ƙaru. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu kan tattalin arzikin Najeriya, inda aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin wasu 'yan majalisar dattawan ƙasar akan buƙatar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa na neman sake ciwo bashi na dala miliyan 516 domin aikin hanyar mota da ta tashi daga Sokoto zuwa Badagry. Wannan batu yana ci gaba da janwo damuwa akan ci gaba da karɓo bashi da ƙasar ke yi duk da ƙarin samun kuɗaɗen shigarta. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto.
Jim kaɗan bayan karanta wasiƙar neman Majalisar Dattawan Najeriya ta baiwa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu izini na ya karɓo wannan bashi na dala miliyan 516 daga bankin Deutsche na ƙasar Jamus, 'yan majalisar suka fara muhawara akan buƙatar tasa, domin ba kamar lokutan baya ba inda cikin 'yan mintuna ƙalilan suke sahale masa irin wannan buƙata. A wannan karan an samu turjiya daga wasu 'yan majalisar, duk kuwa da cewa shugaba Tinubu ya danganta bashin da gudanar da aikin hanyar mota ta zamani da ta tashi daga jihar Sokoto, arewacin Najeriya, zuwa Badagry da za ta haɗe da jamhuriyar Benin. Sanata Rufa'i Hanga yana cikin waɗanda suka nuna ja bisa wannan buƙata.
To magana hanya Sokoto zuwa Badagry ƙarya ne. Lokacin da za su yi Lagos Kalaba, wa ya sani ma sai suka ɗau 15 point something trillion baya budget kuɗin. Aka fara surutu, suka zo kuma majalisa. Da aka saba ne a ci bashi ana so a appeasing ɗin arewa ne tun daga farkon 2025 har yanzu da ake nake ma maganar nan. An ci bashi don a financing da budget. Har yanzu kwabo ba a kashe a budget ɗin ba. Sati 2 da ta wuce ɗin nan aka yi passing budget ɗin. A rannan da aka yi passing, a rannan aka yi musu abubuwan bashi. Ina kuɗin?
Hanyar motar da ake magana ta haifar da cece kuce sosai saboda irinta da gwamnatin Najeriya ke ginawa a yankin kudancin ƙasar, wacce ta tashi daga Legas zuwa Kalaba mai tsawon kilomita 704. Sanata Adamu Aliero daga jihar Kebbi ya bayyana mahimmancin wannan hanya da ya sanya suke goyon bayan lallai a karɓo wannan bashi.
Mun goyi bayan a ciwo bashi a mana wannan hanya ɗin saboda amfanin ta gare mu. Akalla akwai dam dam wanda za a yi kusan sun kai 40 da wani abu, kuma za a yi amfani da wannan dam ɗin a yi noman rani. A halin yanzu in ka taso daga Badagry zuwa Sokoto, za ka yi awa wajen 14 kayan ka iso Sokoto. Idan Allah sa a yi ta, wannan zai sa daga Sokoto har zuwa Badagry ba za ka wuce awa 6.5 zuwa 7 ba.
Yawan bashin da Najeriya ke karɓowa na ci gaba da karuwa a 'yan shekarun nan duk da ƙarin kuɗaɗen shigar da take samu saboda tsadar da man fetur ke yi. Ofishin kula da basussuka na Najeriya ya bayyana cewa bashin da ake bin Najeriya ya kai fiye da dala 110. Wannan ya sanya tsoron ƙasar ta sake komawa ƙangin bashin da ta rabu da shi a shekara ta 2005. Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya.
A yanda muke ciki yanzu, bai kamata a ce kullum basussuka ne iya hanyar samun kuɗaɗen da wai za mu yi amfani da su kafin mu gina manya-manyan abubuwan da ya kamata ƙasar mu ta samu ba. Duk abin da muka karɓi kuɗi bashi a kansa, to mu gan shi gashi zahiri a ƙasa. Gwamnatin ta duba da kyau. Bashin nan yana iya zuwa ya fi ƙarfin samun Najeriya, ya fi ƙarfin kuma wadatuwar Najeriya.
Wannan jayayya da aka samu a kan karɓo bashin ya tilasta majalisar tura buƙatar zuwa kwamiti mai kula da karɓo basussuka na majalisar Domin duba lamarin kafin sake maido da shi gaban majalisa, ko dai ta amince da shi ko kuma akasin haka. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda a wani abin da ke ƙoƙarin zama na kafa tarihi bayan matatar man Dangote ta tura sama da lita miliyan 1,000 na man jirgi zuwa Tarayyar Turai da nufin ceto sufurin jiragen saman da ke fuskantar barazana cikin ƙasashen Turan. Sama da jirage 20,000 kamfanin jiragen Lufthansa mafi girma a nahiyar Turan ya soke a cikin bazara ta bana sakamakon rashin man jiragen. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ci gaban rahoton.
A cikin ƙididdigar da ke ƙasa yanzu, nan da makonni guda shirin da ke tafi, man jirgi na iya ƙarewa ɗaukacin Tarayyar Turai sakamakon rikicin Amurka da Iran da ya kai ga rage yawan man da jiragen Turan kan samu da kusan kaso 50 cikin 100 a halin yanzu. Abin kuma da ya tada hankali na kamfanoni na jiragen Turan da ke fafutukar neman mafitar rikicin da ke da tasirin gaske har a tattalin arzikin Tarayyar Turan. Yanzu dai matatar Dangote yana zaman ta kan gaba ƙoƙarin kai ɗauki zuwa jiragen Turan. Kuma akalla tan 876,000 ko kuma lita miliyan 1,100 na man jirgin ne dai Dangoten ya tura zuwa ƙasashen Turai a tsakanin watan Maris na jiya zuwa Afrilun da muke ciki a halin yanzu. Ɗauki mafi girma ko babban ceto ga kamfuna na jiragen da tuni suka fara tsaye da zirga-zirga zuwa hanyoyi daban-daban cikin neman rage zuƙan man. Kamfanin Lufthansa da ke zama mafi girma a ɗaukacin Tarayyar Turai dai alga misali ya soke tashi jirage kusan 20,000 sakamakon barazanar da ke tafe. Kaftin Bala Jibril da ya ƙwararre ne a cikin sufurin na sama da kuma ce Dangote ya daga darajar tarayyar Najeriya da ma kimanta.
Magana irin ta man jirgin sama wadda yake wahala duk a cikin kasuwannin duniya, yana tsada, a cihar mu ma muna yi ana kai shi ƙasar da abu ne na alfahari a duka wani ɗan Najeriya, ba kawai shi Aliko Dangote ba. Suna cikin damuwa kuma an kawo musu maganin damuwarsu, abu ne mai daɗi, kuma sun san cewa mun fara fita daga cikin masu komai a zuwa jibga mana, mu ma mun fara kaiwa kasuwar duniya.
Kamfanin Dangoten da yana zama irinsa na farko daga tarayyar Najeriya da ke tace makamashi yana kaiwa Turan a maimakon ɗanyen man da ke zama al'ada a shekaru mara adadi. Duk da arzikin man fetur dai, tarayyar Najeriya ta share lokaci na zama yar kallo a ƙoƙarin ci na gajiyar albarkarsa sakamakon gaza kaiwa zuwa tace shi kafin kafa matatar da ta kai ga sauya da dama cikin siyasar makamashin da ke ƙanshin goma a ɗaukaci na duniya a halin yanzu. Dr. Garba Malumfashi dai yana zama ƙwarai cikin batun makamashin.
Dangote ya zo kuma zai ci gaba da haɓaka, mu kuma Najeriya ko mu rungume shi, na ga alama ne wannan hukumar ta fara rungume. Amma dai gaskiya magana mun yi saka cikin har yanzu Najeriya tana da sauran abin da za ta yi idan tana sai ta more ci moriyar kasancewar Dangote cikinta. Mu rungumo shi ne mai aiki da shi, ba wai mu nuna cewa shi kenan shi kuma shi ma hukumar kansu ba ne, a'a, ai aiki ai shi ɗan kasuwa ne.
Ko bayan suna da kila ma kimanta dai, fitar man jirgin da malagwar makamashin da yake sarfawa ya saka Dangoten zama na kan gaba ga samar da dalolin tarayyar Najeriya ta daɗe tana ta mafarki. Dr. Hamisu Ya'u da ya ƙwararre ne ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Ya canja wato tarihin da Najeriya take da shi na dogaro kacaukau a kan ƙasashen duniya bisa tataccen man fetur da sauran danginsa. To wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne ƙwarai ga ita ƙasarmu Najeriya. Tattalin arzikin ƙasa ba wai gwamnati kaɗai kawai take iya haɓaka shi ba. Ana buƙatar 'yan ƙasa in suna da dama su ma su kawo tasu basira domin a ƙasa ta ci gaba. Ba ma Najeriya kawai ba, hatta ƙasashen duniya ma kaga suna ci gaba.
Yanzu dai Dangoten ya yana nesa ta sake kafa wata sabon matatar a ƙasar Tanzania, a wani abin da ke nuna alamun mai da ɗaukacin nahiyar Afirka zuwa ga dogaro da kanta cikin batun makamashi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Tumadalla, daga Najeriya yanzu kuma za mu koma Jamhuriyar Nijar, inda tun bayan zaɓen da aka yi a ƙasar Benin da ya kawo sabon shugaban ƙasa wanda ya canji shugaba mai barin gado Patrice Talon, al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin baki kan matakin farfado da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, har ma ta kai ga buɗe iyakar da ke garkame bayan kusan shekaru 3. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Ga kalaman da aka ji na ɓangarorin, kama daga zababben shugaban ƙasa ta Benin da ke cewa abin da ya fi shine na fuskanci juna, domin rashin yin hakan ba zai magance matsalolin da ke nan ba. Inda su kuma daga nasu ɓangare hukumomi na Jamhuriyar Nijar ke ganin tasu babbar matsalar da Benin ita ce kasancewar sojojin Faransa. Kuma da yake wasu na ganin cewa Benin ƙasa ce mai 'yancin kanta da ka iya hulɗa da wanda ta ga dama. Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi ɗaya ne daga cikin shugabannin 'yan kasuwa na Jamhuriyar Nijar.
Wanda ya daɗe yana fatan ganin an sasanta tsakanin ƙasashen biyu.
Hakika mu da man Nijar mun san cewa Benin ƙasa ce mai inci, tana iya ta yi hulɗa da ƙasar da take so. Amma ka san ai Bahaushe yana faɗin cewa makwabcin mai akuya in ya ce zai yi kiwon kura, kaga ai abun nan yana son shi mai akuya ya yi taka tsantsan. To akan haka ne muke. In dai babu shishigi, alhamdulillah, da kowace ƙasa muna iya zama. Ai kaga shugabanninmu suna faɗin cewa ko Faransa ai muna iya koma mu hulɗa da ita. Kuma a matsayin mu na 'yan kasuwa daman ba abin da muke fata illa abin nan da muka zo iske ana yi hulɗar nan tsakaninmu da Benin, ita ce muke son ta koma, amma ta koma akan gaskiya, ba bisa ga kan harkar fitina ba.
Tun da farkon wannan matsala, ƙungiyoyin fararen hula irin su FCR da Umar Sule ke jagoranta sun sha jaddada kiransu ga ɓangarorin biyu na su dubi al'ummominsu su san abin yi don hulɗa ta daidaita, wanda a yanzu ma ya ƙara da cewa idan har Benin ta ba da tabbaci ga Nijar, ya kamata ita ma Nijar ɗin ta duba lamarin.
Muna ganin cewa da lalle azimu idan su waɗannan shugabanni suka ɗauki alkawalin cewa da lalle hudar da suke da ƙasar France ba za ta kawo illa ga matsalar tsaron ƙasar Nijar ba. To shi kuma ya waje ba ga shugabannin Nijar, musamman gwamnatin Nijar, su amince da wannan alkawali da suka ɗauka a buɗe iyaka, a sa lokaci a ga idan wata matsala ta fuskanto, to za a iya ɗaukan mataki. Amma ana tsaye haka ana dibin juna, talaka kuma suna ta wahala. Ya kamata kowane ɓangare a yunkura a yi wani abu wanda ga sa hulɗar na a same ta.
Ga mutanen da ke rayuwa a kusa da iyakokin ƙasashen Nijar da Benin ko Najeriya da Nijar ta yankin jihohin Kebbi da Sokoto, sun ce su kaɗai suka san halin da suke ciki a wannan lokaci. Kamar yadda Malam Sahabi Awal ya yi tsokaci yana mai cewa.
Babu wani yadda za mu yi mu ba gwamnatinmu shawara ta yarda a buɗe iyaka. Matsalar mu gudata da Benin France. Mu da ƙyan Benin lahiya lau muke. Amma Faransa tunda tana ciki kuma tana shifka muna mummunan aiki. Don yau wanda bai kusan nazarin abin da a bisa iyakokin ga namu Benin Niger, Najeriya Niger, to wallahi al'amari sai dai ai ta addu'a, amma ba su aikata muna abun ƙwarai. Don haka ni dai ga ra'ayi ban ba da shawara Niger ta yarda da Benin muddin Faransa na ciki. Kuma galibin jama'a duk wanda ya sa abin da ya kai nan mu dai gare mu haka magana take wanzuwa.
Abin jira a gani dai shine matakin da sabon shugaban ƙasar ta Benin, Romuald Wadagni, zai ɗauka na ganin ya shirya da maƙwabtansa na yankin Sahel, da su matakin da su kansu makwabtan nasa ya kamata su ma su ɗauka don lamura su daidaita, al'ummomi kuma su samu sassauci na rayuwa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Tumadala, yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Za mu ɗauko shirin da jaridar Die Tageszeitung, wadda ta yi sharhi mai taken gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen ƙungiyar M23 ko 'yan Ventura sun amince da shirin musanyen fursunoni idan aka ci gaba da samun nasarar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙungiyar M23 ta ce yarjejeniyar zaman lafiya da ta ƙulla da gwamnati wata ƙwarƙwaryar nasara ce kan hanyar samun zaman lafiya a gabashin ƙasar. A ƙarshen makon da ya gabata aka yi ganawa tsakanin wakilan gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da na 'yan tawayen M23 a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. A baya gwamnatin shugaba Donald Trump ta Amurka da ƙasar Qatar duk sun saka hannu domin ganin an samu zaman lafiya a gabashin ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ita kuwa jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta mayar da hankali kan ziyarar shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya, Papa Roma Leo na 14, zuwa ƙasashe huɗu na Afirka, yayin da yake cacar baka da shugaba Donald Trump na Amurka kan batun yaƙin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Lokacin ziyarar Papa Roma ya je ƙasashen Algeria da Kamaru da Angola gami kuma da ƙasar Equatorial Guinea. Shi dai Papa Roma ya yi tsokacin cewa mulkin kama karya na hargitsa lamura a duniya, lamarin da ya fusata shugaba Trump na Amurka. Ita kuwa Süddeutsche.